TVK Entertainment, nishadinku a koda yaushe.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana.
Ya jama'ar wannan ƙasa, ina sanan muku da magana, saƙo daga sarki. Duk shekara da aka saba auren 'yar sarki, a sanan muku, kowa da kowa ya ji, kowa ya ji da kunnensa. Duk shekara ana neman gwaraza wanda za su fafata a neman 'yar gidan sarki mai suna Zamanatu. Kowa da kowa yana ji mutan ƙasar nan. Al'adarmu ce a wannan ƙasa tun kakanni da kakanni, dole ne idan sarki ‘yan gimbiya, gimbiya ‘yan sarki za ta fitar da namiji, ana neman gwaraza masu ƙarfi, masu ji da kansu.
Kashe shi, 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 kashe shi. Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana.
Godiya.
Na'am.
Kina jina?
Ina jin ka.
To wannan mutumin fa ya zo mana fa da sabon addini. Kuma kina ganin abubuwan nan da muke bauta, ni dai na karya na wajen guda huɗu. Yanzu saura guda uku. To ya kika gani?
Gaskiya wannan mutum ya zo mana da, ko in ce ya zo da wani addini da ya ba mu sha'awa.
Gaskiya ne. To amma fa addinin da ni kaina ina tunaninsa, don ina da rago guda uku.
Kai ka fiye irin wannan. Nan guma kanka guda takwas, ka fasa guda huɗu a lokaci ɗaya. Jiya jiya guda biyu ka sake fasa su, saura guda biyu.
Yanzu yau ma da safin na ɗaya ban haushi don na nemi taimako ya yi na karya shi. Allah ɗaya ne. Wancan rago wanda muke bauta masa na ƙarya ɗayan nan guda ɗaya ta sama zan fita da shi gari zan zaga ina taka shi ina karya shi.
To ka gani?
Shi ma na nemi buƙata ya biya mu.
Har ka gani?
Sai mu bi addinin da wannan bawan Allah ya kawo mana.
Shi ya fi sauƙi.
Mu bi sunan Muhammadu Rasulullah yanzu kin ganna na.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wace ma riga ce za ta yi mun?
Ai sai dai babban yadi.
A babban riga za a yi min.
Shi ya fi daidai da kai.
Amma fa ina tunanin waziri sarki.
Eh, kuma fa gaskiya ne wallahi.
Saboda shi ina tunanin an ce za a yi zakka. Yanzu abincin nan da na noma da na ci buri zan kai wajen shekara 3 muna amfani da shi.
Wallahi.
Yanzu ya za mu iya bayar da shi ne?
Dole, dole tunda addinin su haka ya nuna.
Addinin mu dai.
Addinin mu kai.
Ai mun zama ɗaya.
Ki daɗe ki yi karko ranki shi daɗe. Ni dai a nawa tunanin wannan mutumin kina ga bai zo da yaudara ba.
Kai, ni dai gaskiya yadda jikina ya bani. Lamarin wannan mutumin akwai gaskiya a ciki. Sabida ni yanzu bani da wani tunani kawai sai abubuwan da yake yi kawai shi nake gani. Amma dai ina ganin gaskiya wannan addini da ya kawo mana a hankali zai dinga shiga jikinmu. Sabida abubuwan da ya hana mu, ki ga farce da hannuna yanzu daɗin shi nake ji.
Haka.
Ba wani nauyi, duk wani abu. Yanzu dai jikina kai da halamun gaskiya a ciki gaskiya.
Kina ga wannan yanayin nawa da shiganmu na kayan garin na garin nan gaba ɗaya za mu canza kenan.
Kuma yanzu fuskan nan nawa ya min nauyi ya ce in cire, ina ga zan cire. Sabida tunda farce na gashi yanzu iska yana shiga ina jin daɗi.
Ni ma in cire nawa kenan.
Gaskiya mutumin nan za mu dai gwada a hankali, kanmu a rufe. Yanzu ke ba kya jin daɗi yadda kika rufe kanki?
Ina jin daɗi har da yanayin shigan nan za a canza kenan.
Za a canza gaba ɗaya. Hakan mu kanmu za mu fi jin daɗin shi.
Ni fa al'amarin mutumin nan na fara yadda da maganarsa.
Tabbas tun lokacin da ya zo da wannan addinin da na karɓe shi, na fara jin wani haske a cikin zuciyata. Don haka ni daga yau bari ma ku gani na ajiye wannan abin. Daga yau ni na fita.
Tabbas addinin da wannan bawan Allah ya kawo mana garin nan hakika addini ne na gaskiya. Dan ni kaina ba zan ƙarasa waɗannan kayan ba.
Masha Allah.
Ya ma abin da ya ce?
Masha Allah.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masha
Makau.
Na'am, ya akai?
Iro.
Ina jin ka.
Ni fa addinin nan da wannan mutumin ya kawo mana, ni ban ga wani sauyi ba akai.
Eh?
Eh, ƙwarai.
Baka ji abin da ya ce da mu ba? Komai mu tafi da shi a sannu a hankali. Insha Allahu za mu samu biyan buƙata, komai ima daidai.
Maganar gaskiya ce. Babu yadda za a yi da karɓar wannan addinin lokaci guda mu samu sauyin yanayi. Sai mun yi haƙuri. Mu tsaya mu riƙe addinin nan da kyau da girma da daraja. Insha Allahu za mu ga canjin yanayi. Ni gumakan da suke ɗaki na ma tun na karere su. Na ƙona na ƙona na karere su. Wannan zanen da kuka gani ma zan wanke shi na daina. Insha Allahu wannan addini da aka mana to ni na ɗora a kansa har abadan abadin.
Kuma Kai ma ka sa insha Allahu a cikin komai za ka samu biyan buƙata.
za mu ga canji.
Shikenan.
Eh. Ha.
Na ji abin da kuka ce, Iro. Na ji abin da kace, Makau.
Na'am.
Insha Allahu. Na ji insha Allahu.
Insha Allah.
To Allah ya ba mu sa'a.
Insha Allah.
Allah dai ba mu sa'a.
Insha Allah.
Insha Allah.
Kuma kai shiru baka magana.
To Zammanatu.
Dama ina son in tambaye ka, wai yaushe ne ranar da zaka tafi wannan garin na Zamar Gada gurin yaƙan wannan sarki?
Zammanatu, gobe ne tafiyar za ta tabbata. Sannan kuma ya zama dole in sanar da ke abin da zai kai ni Zamar Gada.
Haka ne.
Bayan waccan manufar ta farko da nake faɗa miki.
Ina jin ka.
Sannan kuma akwai 'yar sarkin Zamar Gadan da ita ce silar sani wannan addini. Ita ce ma asali wacce ta fitar da ni daga cikin maguzanci zuwa musulunci. Ina nufin ita ce ta sa ni silar shiga wannan addinin musulunci. Kuma mun yi alkawarin aure da ita.
Me yasa baka sanar da ni tun da farko ba? Sunanka.
To, in za ki iya tunawa, daga ni har ke ba mu da lokacin tattaunawa. Haka lokacin da kuka same ni da kuma irin yadda na sami yanayin kaina a cikin garinku. Addini na addini ne mai sauƙi, mai kuma tabbatar da adalci a tsakanin dukkan mai rai. Don haka ya yarda akan kowane namiji idan zai tabbatar da adalci, zai iya auren mata ko ɗaya ko biyu ko uku har zuwa huɗu.
Kana nufin idan ka aure mu za ka iya tabbatar da adalci a tsakaninmu?
Zan yi daidai ƙoƙarina wajen tabbatar da haka in Allah ya yarda.
Ka yi alkawarin yin haka?
Zan yi iya daidai ƙoƙarina insha Allah.
Ka tabbatar?
Insha Allah.
Abin da za mu ce maka a wannan tafiya naka. Kullum ina tuna wannan magana. To, gashi mun zo nan. Kuma abin da ina son gaya maka, idan ka shiga daji, kana wuce mu, akwai wani hatsabibin boka a wurin.
Na'am.
Shi wannan boka ba abin da bai zama. Za ka ga gona akwai yalo mai kyau ko ka gona abincin gona. Kar ka taɓa. Ka mashi kayansu, in ba haka ba kana taɓa ka bace.
Insha Allah.
Wannan haɗari ina jin tsoron ka da shi. Ina jin tsoron ka da shi.
Insha Allah Allah zai kare baba. Insha Allah.
To ai mun gode saboda zaman ka da mu, abin da muka samu ai ba abin da za mu ci, ka gani? Ga yadda muka zama.
Haka yake. Haka yake baba, haka yake.
Insha Allah. Yadda Yadda ka bar mu da shi.
Insha Allah.
Muna nan. Muna tare da Allah.
Haka yake. Haka yake.
Insha Allah. Insha Allah.
Saboda mun ga abu.
Allah kuma yana tare da ku.
Eh.
Insha Allah.
To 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 to.
Haka yake.
To haka ne. Haka ne.
To, Zarmanatu, zan tafi. Sai ki taya ni da addu'a akan Allah ya tsare ni daga kan sharrin waɗancan mutanen da zan je gurinsu.
Amin. Amin.
Ya kuma kare ni daga dukkan hatsarurrukan da suke kan wannan hanya.
Insha Allah.
Kar ka samu damuwa, insha Allah za ka je lafiya ka dawo ka same ni lafiya.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Na gode Zarmanatu. To
Kaga wannan abubuwa da ka bamu da shi muna jin daɗi.
Gaskiya ba, gaskiya ba.
Insha Allah.
Gaskiya.
Kaga wannan Allah da ka kawo? Ka gaya mana?
Gaskiya.
Da mun daɗe muna yi ɓarna.
Gaskiya ne.
Haka ne.
To kaga mun riƙe insha Allah.
Insha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Idan ka dawo.
Na'am.
Idan shi ne ya sa ka dawo.
Insha Allah.
To za ka ƙara mana wasu.
Insha Allah.
To shi dai Allah sunansa guda 99 ne, babu cikon guda ɗaya.
To ka gani? Tun da haka ne, za mu cika guda ɗaya sunan ya zama guda 100 kawai gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai ƙwarai da
Insha Allah.
To ai baba, shi Allah guda ɗaya ne.
Haka ba, haka ba.
Kuma sunansa 99 ne.
Eh, shi ne muka ji kakada za mu duba mu gani mu ƙara ɗaya.
Ai babu zancen ƙirƙira masa wani suna.
So ne ya zama
Saboda ya fi ƙarfin a ƙirƙirar mar wannan suna. Za ku yi tunani ku duba ku gani lokacin da na zo na same ku. Ya hukuncinku yake, ya ɗabi'unku suke, ya ibadojinku suke.
Gaskiya.
Amma yanzu idan kuka duba za ku ga kun fi samun bambanci Da kuma samun lafiya da kuma samun ingantaccen addinin da mutum zai tsira a kansa.
Sosai. Insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Saboda Allah yana rayarwa kuma yana kashewa.
Insha Allah.
In ya so a lokacinsa. Kuma kamar yadda kai mun bayani baba, zan bi wannan hanyar. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala zai kare ni da dukkan wani sharri da zai kare ni baba.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
To wanda duka magana za ka yi, ka bar shi a cikinka. Muna fata ka je lafiya, ka dawo lafiya.
Amin.
Amin. Insha Allah.
Eh?
Insha Allah.
To magana ya ƙare. Ai muka ban mu da insha Allah. Eh, ba za mu ƙara wani magana ba.
To na Ba a ƙara Ya fi ƙarfin haka ai.
Ka ce ba a ƙara wa Allah komi. To shikenan. To shikenan.
Ba a ƙara mar Yawa to.
Magana ƙare. Eh.
Na gode.
To.
Na gode baba.
Yawa.
To na gode.
Yawa.
Zarmanatu, zan tafi to. A dai ci gaba da yi min addu'a.
Insha Allah za ka je lafiya ka dawo lafiya ka same ni.
Allah ya sa. Allah insha Allah.
To. Hey. Kana nan tare da Allahnka.
Insha Allah.
Mu ma nan zaka bar mu da Allahnmu.
Insha Allah.
Eh, shine dai, shine naka, shine namu.
Insha Allah.
Insha Allah.
Eh?
Insha Allah.
Kaga namiji. Ba ya tsoron komi.
Insha Allah.
Saboda ya tsaya wurin Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
To fa kaga abin da ke nake ga mako? Allah da shi da muka taba yi ɗin nan. Shege.
Tsinan ne.
Amma mu muka cire icen shi.
A'a. Kwarai kuwa.
Wannan bawan Allah ya ganar da mu.
Insha Allah.
Insha Allah.
Yawa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Mu dai mu riƙe insha Allah. Kai.
Mu je gimbiya. Mu je gimbiya. Mu je.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ba a shiga wannan dajin a fita lafiya.
Sunanka ɗana, ya ka baro gida? Me ya kawo ka nan dajin?
Ke da na binne a gida? Kuma yanzu na ganki a nan?
Sunanka ban mutu ba. Ba ni ka binne ba.
Mu da ba.
Yanzu ma babanka na gida, shi ya ce mu zo mu taho da kai. Yanzu bin mu za ka yi zuwa gida.
Kai mama. Gimbiya ta gaya min, ta ce duk wanda ya mutu ba zai dawo ba. Dawowarsa sai tashin alkiyama. Saboda haka kin riga kin mutu, na binne ki. Baba ya mutu, na binne shi.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana, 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 sunana shine sunanka, sunanka.
TVK.
Entertainment, nishadinku a ko da yaushe.